Ban san da isasshe ba, ban ji zigar Allah ta tabbata kan wani bawa ba, ban ji da ɗai wani ya iya kallon fadar Allah ba, ban ji sanin gaibu an ba wani rai izinin yayi ba, ban ji guda da ya rayu ga Allah bai taɓa aibu ba, ban san wanda ya taimaki alam kuma bai gori ba, ban san wanda ya tada matacce kuma bai koma ba, ban san wanda ya zama hutun kabari ga halitta ba, ban san wanda kiyama za ta tsaya asila ta ba, ban san wanda ya san Allah tun bai zo zati ba, ban san wanda ya zamto kauni suke tsananin so ba, ban san wanda ilahu yake so ba na misali ba, ban san wanda ya ɗau sunan Allah kuma ba ɗaya ba, ban san wanda ya zo farko ƙarshe bai bayyana ba, ban san wanda ya gagari kauni ta kowace fuska ba, ban san wanda asalin shi ainihin hasken Allah ba, ban san wanda a komai ya cika cifi bai geji ba, sai manzan Allah, sai manzan Allah, sai manzan Allah, shi kaɗai ya tabbata cifi cifi komai tsiya ba zai yi shariki ba. Ban san kowa ba, ban san daɗin san wani ba, ni kulliyata ba za na baiwa wani manzan Allah ba.
Ban san kowa ba, ban san daɗin san wani ba, ni kulliyata ba za na ba wa wani manzan Allah ba.
Kullum burina na zamo ɗan fada na nunawa, in samu tabbaci na zama ba ranar denawa, ya zama kome zan yi manzan Allah na kaduwawa, inda mahalitta girman shi ta tula su ganewa. Ina wannan yanayin wasu ke zargin na yi zarewa, suna in sassauta bayan aikin ban farawa.
Ban san kowa ba.
Ina ribar rayuwar da ba a rasulu ta karewa? Ina ribar hankali idan ba a girmama annabi ba? Ina ribar lafiya idan ba a yi masa aiki ba? Ina ribar dukiyar da ba dan shi aka ba da ba? Ina ribar ilimi in dai ba shi aka furta ba? Ina ribar komai an ba daga shi aka samu ba?
Ni kulliyata ba za na ba wa wani manzan Allah ba.
Ban yi mushi yaƙi ba, na zubar da jini na aduwulla. Ban yi mushi aiki ba, ban je aiken shi ba nurulla. Ban yi alwala na tsaya a bayan annabi na yi sallah. Ban ci abinci tare da shi ba, ban kalle shi ba sai fulla. Ban ƙarar da dukiyata ba ni da shi manzan Allah. Ban zauna da ni da shi da sahabbai zamani ɗaya ba.